Da kuɗin mu muke yi, ba wani abu muke nema ba. Ba wani, amma da kuɗin mu muke bauta, kuma mu Kwankwasiya muke bauta. Kuma ba ma yi don a biya mu. Kawai sai dai mu bi Kwankwaso mu kai shi inda muke so ya kai, kowa zai ji daɗi a Najeriya gaba ɗaya. Kuma yanzu ƙungiya ta mun fara tattauna da lauyoyi, za mu shigar da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara akan jar hula. Ya kamata su aji tunda sun sauka daga tsarin jar hula, su daina samun jar hula, ba ta su bace, ba su suka kawo ta ba, su je su bi tsarin su butulaye su Ganduje kenan.
So za mu so mu ji da muke tare.
Ok. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai suna na Honorable Salisu Salisu Yali daga mazaɓar Rijiyar Lemo. Fagge Local Government.
Honorable Salisu, muke tafi da ke wannan fili na yau?
To, abin da yake tafe da ni wannan filin gaskiya abubuwa ne da yawa dai, amma za mu takaita mu kawo main abubuwan da suka kawo mu wannan wajen naku. Da farko dai mun zo mu koka akan yanayin butulcin da aka yi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mun fito mu baranta kan tsakanin ban bi gwamnati ba, ba ma tare da su. Mu tsarinmu na Kwankwasiya ne, duk wanda ya sauka daga tsarin mu mun bashi kenan, kuma mun bashi kenan har abada.
Tsarin ku na Kwankwasiya an ce Tsari ne na aiki aiki, kuma sai ga gwamna ya zo yana aiki, kuma kai ka ce ka ja daga ka bi tsarin Kwankwaso.
Tsarinmu na Kwankwasiya. To dama tun can.
Me ya ja hankalinka misali kai haka?
To ai abin da ya ja hankali, ai ba mu muka ba tsarin Kwankwaso ba, ko in ce ba mu muka ba tsarin gwamnati ba, gwamnati ita ta bar tsarin mu. To kuma mu duk wanda ya bar tsarin mu bashi kenan. Ai sai dai ka tambaye su me yasa suka bar tsarin Kwankwasiya suka bi gwamnati.
Ba ka gani sun ce ci gaba ne za a kawo jihar Kano, kuma dama shi ne tsarin ku?
Ci baya ne. Ci baya ne wallahi, saboda wa'ancan mutanen maƙiya jihar Kano ne already, kowa da kowa ya riga ya sani. Kuma sun yaƙe mu 2019, sun yaƙe mu 2023, duk Allah bai ba su dama ba. To dan me mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma haɗe da wa'ancan mutanen? Maƙiya jihar Kano ne, ba sa son ci gaban jihar Kano, kowa da kowa ya sani.
Amma duba da irin tsarinsa na tafiya da matasa, musamman irin ku masu ƙungiyoyi, ba ka gani rashin gwamnati tare da ku zai kawo na ƙasa ga ƙungiyar ku ta Kwankwaso kawai?
Ai mu dama wannan ƙungiyar ma saboda Kwankwaso muka ƙirƙire ta, ba saboda gwamna ba. Saboda wannan butulcin da aka yi wa Kwankwaso muka ƙirƙiri wannan Kwankwaso kawai. Mu ba wanda muke bi a siyasa saɓanin Kwankwaso. Kwankwaso shine a good leader.
Wa zai tallafa muku kenan ya taimaki ƙungiyar?
Mu ba ma buƙatar wani ya taimake mu, ƙungiyar mu ta tsaya da kafarta. Da yanzu already muna haɗa, yanzu mun kusa mu haɗa portfolio government, kowane ƙungiya muna da ciyama. Yanzu haka ɗan jarida, magana da nake maka, mun tara kuɗi kimanin miliyan 6, wanda da su ne zamu yanzu zamu buɗe foundation na Kwankwaso kawai, zamu dinga zuwa makarantu muna tallafawa littattafan da muke siya. Dama already muna yi, gwamnatin kawai shiru muke saboda gwamnatin ta mu ce, amma yanzu ta baranta kanmu da ita, dole mu fito mu faɗi gaskiya.
Kai ma yanzu kana magana ƙungiyar ku ta tsaya da kafarta, kada wasu su ce ko dan abin da ake gani gwamnan shi ma ya tsaya da kafarsa ne yasa kake baranta
Bai tsaya da kafarsa ba, gwamna da kafar wasu yake so ya tsaya. Ni kaina na fi Abba matsayi wallahi kafin Kwankwaso ya fito ya ce mu bi shi. Ni kaina na fi shi matsayi.
Ai na ka fi shi matsayi?
A jihar Kano gaba ɗaya. Waye shi? Kwamishina ne, na fi ƙarfin kwamishina a wancan lokacin.
Kai me kai ko me
Ni ba kowa bane ba, mu 'yan siyasa ne, da kuɗin mu muke yi, ba wani abu muke nema ba. Ba wani, amma da kuɗin mu muke bauta, kuma mu Kwankwasiya muke bauta. Kuma ba ma yi don a biya mu. Kawai sai dai mu bi Kwankwaso mu kai shi inda muke so ya kai, kowa zai ji daɗi a Najeriya gaba ɗaya.
Amma magana ke ta kafin 2019 kun yi azumi na shekara 4, aka zo aka yi inconclusive, aka koma gwamnati baku, kuka zo kuka ci mulki a 2023, wasu ma suna ganin da kyar tunda sai da aka je kotu. Yanzu kun samu gwamnati an fara tukawa, an tau shekara ta biyu da wani abu, za a shiga ta uku, sai gashi kun bi tsarin. Baka gani kuma ɓangaren Kwankwasiya wani zama babban na kaso na kusan wani ya ce za ku iya ma rushewa ko wani abu?
Kai, ai Kwankwaso ba za ta taɓa rushewa ba, domin mutum ɗaya ne ya kafa tsarin Kwankwasiya. Kwankwaso shi kaɗai ya taɓa, kuma yan dangwala ba sa fita fa. Mu tsarin nan yan dangwala ba sa fita, duk wanda zai tafi ya tafi. Kuma muka yi azumin shekara 4 ma balle na shekara 2. 2027 kafin ƙarfe 12 rana wallahi lazim mun kayar da Abba ya tafi ƙasa. To ai Abba bai da mutane. Wai waye Abba? Ana ta gaya maka ɗan jarida kana
Gashi yana da shugabannin ƙananan hukumomi Kuma 'yan majalisu duka sun
Su waye? Su shugabannin waye kawo su? Yaran waye kawo su? Ba su muka zaɓa, Kwankwaso muka zaɓa ai. Su kansu shugabannin fa ba su muka zaɓa wallahi, Kwankwaso muka zaɓa. Kwankwaso ne ya ce mu yi su, muka yi biyayya muka yi su. Mu ba su muka zaɓa ba wallahi.
Yanzu kana kai an tsaye da kai a taka mazaɓar, akwai wanda zaka iya kayarwa misali a 2027?
Ai 2027 ƙarfe 12 da ɗan majalisa fage mun kayar da shi, na jiha da na tarayya wallahi.
Kai ne za ka yi takara?
A ni ba ni da ra'ayin takara, amma mu za mu tsaya wanda za su yi takara. Mu ba mu da ra'ayin takara, amma mu za mu tsaya da kuɗin mu da gumin mu da lokacin mu bata mu sacrificing saboda a kayar da wannan gwamnatin butulaye.
Magana ake fa ta irin tsarin da Kwankwaso ya ɗora wannan tsari na tun tale tare da gwamna Abba Kabir Yusuf ake tafiya, sai gashi yanzu kuma sun rabu. Ba ka gani shi ma ƙaramin oga ne ko kuma shi ma jagora ne yanzu misali tun daga shi shine gwamna?
In tambaye ka ɗan jarida, kai ka san Abba Kabiru Yusuf kafin Kwankwaso ya zo ya ce ya tsaya gwamna? Ya ba amsa ta saboda Allah, ka san shi?
Ba da shi aka Kwankwasiya ba wallahi. PA ne fa Abba. Abba PA ne fa Abba.
PN wa amma a lokacin?
PA ne fa.
Na waye?
Sai daga baya da ya PN Kwankwaso, daga baya sai ya zo ya bashi commissioner of works. Ba commissioner of works sai ba a lokacin Kwankwaso. Lokacin ma ba a san shi ba, saboda aikin ma ba yi yake ba. Kwankwaso ne zai bashi a rubuce, sai ya je ya ce gashi an ce za a yi aiki kaza. Kwankwaso ne yake bada aikin, kawai shi zartarwa ne nashi.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna kira ga mai injiniya, mai girma Injiniya Musa Rabi'u Kwankwaso, ya taimaka ya zo ya tsaye mana da Comrade Abdulsalam Aminu Gwarzo, saboda ya nuna mana shi ɗan halak ne, ɗan halattacce ne. Kuma yanzu ƙungiya ta mun fara tattauna da lauyoyi, za mu shigar da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara akan jahula. Ya kamata su aji tunda sun sauka daga tsarin jahula, su daina samun jahula, ba ta su bace ba, su suka kawo ta ba, su je su bi tsarin su butilaye su Ganduje kenan.